An ce kunkuru baya tafiya da sauri, dan an gayyace shi biki yana zuwa da wuri. Menene sirrin?
Sammako yake yi, in ya sammako ko sai ya je da wuri, kan kowa ya je ya je, amma in ya ce bari ya tafi lokacin da kowa za yi, ai kaga ba zai je ba, Kabiru.
To wancan dan takara tsautsayin ta kaba auren mai jin ya kai shi ko rashin mafaɗi?
A ai kunun kanwa ma da ya gafara haka ya ce.
Ban gane kunun kanwa da ya gafara ba.
Ai da kunun kanwa ya gafara ta ce kaji mara kunya ya ce kin ga rage miki hauka na yi, saboda kowa ya tayi dan kakki zai in ina nan sai a rage miki tafka. Kin ga ai wani kai na zai yi ko ta ce to na bayyance ka zauna bakin kirin bakin kirin din banza. To amma a nan mun tafi in za mu magana mu ba dan halin muke nuna yayi daidai ba.
Na baba, na baba, duniya almara.
Ai kaga mu ba sai an gayyace mu biki ba. In dai ka sa bikin ka ka buga aibi ka sa a social media ai mai maka murna.
In dai kun gani za ku faɗa in dai dan APC ne.
Kun dai dan APC ne ba zama, amma dai muna kai mutane wanda ba ku da kirki ba ku iya ba ku tsaya ku koya.
To ana san da wanda kake kuma wallahi na ɗauka kun haƙura.
A wannan karatu kai dai ka ja ka rufe, ai kullum da gora ta ni ba zan bari a raina ni ba, in dai ba kaddara ba, Kabiru.
Ɓarawaye kuka an sace masa takalmi, me ya kamata a yi masa?
Sai in dai an san ɓarawan ne, sai a ce to an fara ragewa. Wanda yi to ai shi ba ya soma kukan ba ma, shi ba ya soma ba.
Garba Kore ya ce duk wanda ya ce Najeriya bata dace da shugaban ƙasa ba, ya kamata ya kuskure bakinsa, matsaloli a hankali kowa sai ya hau da kalin hankali, ya kwana ba zulumi a cikin zuciyarsa. Fatan da ya kawai a cire hanzari a ringa yin uzuri, amma APC tana da tsari na kowa ya faɗa daula a yi walwala a bar yin wahala.
To abin farin ciki ne mai girma shugaban ƙasar Najeriya Tinubu ya tabbatar da ƙaddamar da hukumar kula da harkokin zazzaɓin cizon, wato zazzaɓin cizon sauro a Najeriya, wadda ba a taɓa yi ba, ba a taɓa yi ba. Kuma cizon sauron nan kaso 90 cikin 100 shi yake kashe mutanen Najeriya, musamman mu yan arewa. To yanzu an kirkiri hukuma ta musamman don kula da zazzaɓin cizon sauro a Najeriya. Wannan ita hukuma abin da za ta dinga duba kawai matsala ce akan malaria da abin da ya shafi typhoid, hadarin cizon sauro da kuma abubuwa na magunguna kyauta. Likitoci za su dinga kula da duk mai wannan ciwo a take ba tare da bata lokaci ba.
Za a ɗaure iska da igiya?
Eh, ai ita kanta igiyar ai maganin iska ce. Komai iskan aka ɗaura, to baka ga ba ko gini da ɗauri ake yi? Wato abin da ya kamata ka ce da ni a nan, Kabiru. In dai wannan abu Allah ya yi shi muna godiya, sai ka gode Allah, ka gode.
Aka ce alkawari ba wahala, aikin ne a ƙasa ke da wahala a gidan kowa.
In Allah da aka ce, in Allah da. Kuma ta harsha ce mai kyau da fatan alkhairi Allah yana so. Shi yasa ai a rayuwa ta duniya kar ka raina sanadi, ka dinga girmama sanadi. Haka Allah ya ce. Kullum ana fama da malaria, duk mulkin da aka yi a baya hankali bai kawo kan shugabannin baya ba wajen yin wannan hukuma. Mai girma Tinubu shine a lokacin sa ya kirkiri wannan hukuma wadda za a tashi a tsaye akan malaria da typhoid, akan cizon sauro don kau da masifan malaria a Najeriya. Talakawa ta fi kashewa malaria, talakawa ta fi cutarwa malaria. Malaria tana damun kowanne irin bayan Allah. Magana ce ta cizon sauro da gurɓataccen ruwa. To kaga a nan ko ba ko ba shugaban kasa, to wai shugaban kasa an bai wa talaka ba, wa kake so ya kirkirar wa hukumomi? Wannan abun yanzu a ba baka ga an yi hukuma ta Fulani ba kawai, Fulani zalla, wadda da babu ita a Najeriya. To yi tambayar ka, Kabiru.
Idan ɓarawa ya kuka an sace masa takalmi, me ya kamata a yi masa?
Sai in dai an san ɓarawan ne, sai a ce to an fara ragewa. Wanda yi to ai shi ba ya soma kukan ba ma, shi ba ya soma ba. Eh, ba ya soma kuka ba, Kabiru.
Ƙara kallon wani yunkuri da hoɓasa na gwamnatin tarayya.
To Kabiru.
Gwamnatin tarayya ta mai da hukumar yaƙi da hamada daga Abuja zuwa Kano, wato Great Green Wall. Ministan Muhalli Abbas Lawan ya tabbatar da haka. Ya ce matakin ƙuduri ne na shugaban ƙasa Tinubu don magance kwararowar hamada a Bauchi, Borno, Gombe, Jigawa, Kano, Katsina, Kebbi, Sokoto, Yobe, Zamfara da jihar Adamawa.
To abin da zaka gaya wa 'yan Najeriya. Ka san shi mai girma shugaban ƙasa Tinubu a baya ɗauki wasu hukumomi ya rage musu ƙarfi zuwa Legas ko? To yanzu gashi ya ɗauko wata hukuma daga Abuja zuwa Kano. To su mutane kaga kuskuren da mutane suke yi, ba su yi wa mutane adalci kuma ba su yi wa kansu adalci. Da shugaban ƙasa yi wannan abin yanzu ga mun fito ni da kai muna wannan magana, ga jarida nan ta buga ko? Kuma labarin nan ba labari ne na ƙanzon kurege ba. To kaga a nan sai ka gode wa 'yan majalisunmu da sanatocinmu, musamman mai girma Sanata Barau, mai girma Abba Bichi, domin su ne mazakarai a arewa da suke ɗauko kitse a wuta su shigo mata da shi arewa kowa ya samu ya lasa. To wannan al'amarin mun gode wa Allah.
Hukuma ce su kuɗin ta kula da zaizayar ƙasa. Ina so ka gane, Kabiru, ka gaya mutane. Wannan hukuma ce mai zaman kanta wadda a duk duniya ma ana kawo gudunmawa wannan hukuma, abin da ake kira irin su Bankin Duniya, irin su World Bank ɗin nan, ko haka kuka ce ko?
Amma kana nufin idan bera ya takalmin fata ya fi ƙarfin kura kenan?
Idan bera ya takalmin fata, mai zai haɗa ya ma da kura bare su yi faɗa ya fi ƙarfinsa ko ya fi ƙarfinta? Ai ya ƙara kiyayewa kenan, ya san kansa. Mu abin da muke gode
Alhaji Garba, da an gano fashen ku sai ku ce a zo a kwakwa da ba domin ku rufe ko?
A'a, ai ya halatta idan an tambaye ka abu ka ba da amsa. Ai kare kai a musulunci wajibi ne. Kuma idan shugaba aka gano bai kaza ba, yace bari in je na yi. Wannan cikar shugaba kenan. Ko sahabbai haka suka yi. So suke su ji inda ba su cika ba a gaya musu je su cika ba. Allah ya saka wa shugabanni. Mu a nan mutanen Kano mun gode da aka mutunta mu. Wannan hukuma da aka kawo mana za ta samar da matasa aikin yi. Za kuma a kula da zaizayar kasa, maimakon mu rubuta mu tafi ina ne mu koma can. Yanzu wannan abubuwan an ci mun su, ga zaizayar kasa nan a Najeriya.
Daman na ga hanyar gidanka akwai wani katon rami, ana sa a zo a cike maka shi.
Ai ba iya gidana kawai ba, arewa ba inda ba rami. Wannan kana gani yanzu ga nan a waya ana tura mutane gida ya zo bakin gaba. Wannan mai gidan bai da wani filin, bai da wani gidan, bai da kuɗin ginawa. Ai yana cikin masifa. In wannan hukumar ta fara aiki, ai dole ta je ta ga wannan mai gidan, ta sallan mai gidan, ta yi wa mai gidan wani abu. Ko wannan hukuma mun gode wa Allah da aka kawo ta. Allah ya bata ikon aiki, Allah ya bai shugaban kasa ikon taimakawa wannan hukuma ta yi aikin da ya kamata.
Ina furucin 'yan Najeriya da ke cewa in dai aiki ne a baka kun fi kowanne shugabanni da aka yi a Najeriya.
Haka suke zato, amma ko jiya na ga wani dattijo a arewacin Najeriya ce a daina zagin Tinubu akan aiki. Tinubu ne ya zo shi kada a arewacin Najeriya yana aiki a hanya, yana zuba rodi da kankare kamar za a yi ɗakin ɗin hawa 100. Wannan ayyuka bai taba gani ba, haka na ji wani malami yana faɗa jiya jiya nan. Ya ce ga aiki nan da ya taso tun daga Kebbi, ko in ce daga Sokoto, wanda ya tafi ta wannan gari, ga su nan garuruwa daban-daban har Lagos. Wannan al'amari ne wanda ka je ko daga Abuja zuwa Kano irin ta ake garo duka na ana
Ka san me kasala me ya ce?
Me ya ce?
Ya ce hutu ma aiki ne.
Hutu ma aiki ne, amma kuma aiki ya fi hutu aiki ai ko? Mu abin da muke kallo mu yaba. Ga ina a hanyar Abuja ma. Sai an shirya rodi, ba rodi ɗaya ba rodi biyu ba, rodi ɗaya bayan ɗaya kamar muhuci, sannan kuma a zo a zuba masa kankare, dutse da siminti da yashi. Wannan al'amari
An ce kunkuru baya tafiya da sauri, dan an gayyace shi biki yana zuwa da wuri. Menene sirrin?
Sammako yake yi, in ya sammako ko sai ya je da wuri, kan kowa ya je ya je, amma in ya ce bari ya tafi lokacin da kowa za yi, ai kaga ba zai je ba, Kabiru.
To batu ne na cewa shugaban ƙasar Najeriya ya ce yanda aka yi sammako 'yan Najeriya suka ba shi ƙuri'u, da yardar Allah ƙuri'ar su ba za ta tashi a banza ba.
Muna sa rai, haka muke sa rai, muna yi fatan alkhairi. Ai addu'a ce, kuma duk wanda yake Najeriya ya tsaya dinga faɗan alkhairi a bakinsa. Yawanci faɗar masifa a baka ita take ja masifa cikin gidan mutum. Kullum ta Allah mutane mu dinga faɗa alkhairi. Allah ka gyara mana Najeriya. Ba abin da yafi ƙarfin addu'a, ba abin da yafi ƙarfin Allah. Mu roki Allah, mu koka wa Allah damuwar mu, sannan mu jira Allah. Allah zai mana maganin damuwar mu da ikon Allah.
Alhaji Garba, gwamnatin shugaban ƙasa ta cika shekaru 3, ya ce kuma zai baje kolin irin nasarorin da ya samu. Kai a shekara 3 nan, me za ka gaya 'yan Najeriya?
Yau wai zan iya kasa, ko ni minista ne ma ai iya abin da zan faɗa ba zan faɗa an gama ba. Kaga ko ministan ayyuka in ya tayi magana iya abin da iya ma'aikatar sa shi zai faɗa ko? Shi kuwa kaga ministan yaɗa labarai tattarowa zai yi. Shi kansa shugaban ƙasa ai yana da abinsa a rubuce, tattarowa zai yi. Yadda kisan ya bayyana abin yadda yake. In ka je ma'aikatar ruwa sai ka ga an yi hoɓasa. Ma'aikatar ayyuka sai ka ga an yi hoɓasa. Ma'aikatar ilimi ma haka. Ma'aikatar gina gidan gidaje haka. Ma'aikatan lafiya duk gashi nan. Ma'aikatar
To amma ya za ku yi da magana aiki baya hana faɗuwa zaɓe?
Wannan ai butulci ne ko cin amanar kai. In an ce aiki baya faɗuwa zaɓe, ai kaga tun anan ba godiya ba Allah kenan ko? To kaga anan yana nuna ma aiki ba da wani amfani kenan, tunda an kai ma wani ba dan halal bane.
To amma ga jam'iyyar PRP ta buƙaci shugaba Bola Tinubu ya murabus daga shugabancin Najeriya domin sun ce basu gamsu ba, in ji shugaban jam'iyyar Hakim Baba Ahmed.
To ai jam'iyyu amfanin su kenan za su dinga callan dindin gwamnati. Mu ai mun sha kira a baya su dinga magana. Sai yanzu suka yi magana, a tun a baya ya kamata su gaya masa ya sauka, in ya kamata ya saukan ya sauka. Ba laifi suka yi ba da suka yi wannan magana. Suna ƙaunarta ne gwamnatin? Su ai burin su gwamnati ta gaza ta abun kunya ko a ce ba ta da kirki ko ba ta iya ba, wasu za su ci zaɓe. Wata PRP, Malami ne Kano ya tafi da PRP. Duk wani mai PRP ya zo hala banza yake, babu ita, babu alamarta. Zancen banza ne, zancen wofi, wai an za ta yi kare za a hakika da shi. Mu abin da muke gaya mutane, kowa ya ji tsoron Allah. Siyasa kowa ya tasa. Idan kana garinku za ka iya ɗaukar jam'iyyar da ka ga daman haka ana ka takara, ka je ka ci zaɓen ka. Ba abin kunya ba ne wannan.
Amma dai mutunci da wani abin girmamawa ne ko, Kabiru?
To wannan kallo daga wannan magana mu leƙa yankin ƙaramar hukumar Bacci.
To mu je Bichi garin ɗan halal.
Daraktan yaɗa labarai Jamilu Masta shi ma ya turo saƙo.
To Jamilu Masta, muna godiya.
Dan majalisar tarayya Injiniya Abubakar Kabiru Abubakar, kuma shugaban kasafin kuɗi na majalisar tarayya ƙasa kakaf.
Yaro mai tarin albarka.
Zai gina katafariyar cibiyar karatun addinin musulunci da jarabawar CBT.
To.
Ka san abubuwan da gurin da ya kunsa?
A'a Kabiru, ba ni labari, Kabiru.
Akwai masallaci.
To.
Akwai ofishin gudanarwa.
To.
Akwai ɗakunan taro na zamani guda biyu. Ɗakunan kwanan ɗalibai.
Biyar kenan.
Ɗakin karatu har da wajen cin abinci.
Biyar, shida kenan.
Sai kuma wajen alaula, wato ban ɗakuna.
Bakwai kenan.
Sannan kuma da ɗakin ajiye gawa, duk baki ɗaya a wannan waje. Kuma a ƙaramar hukumar Bichi za a samar.
Wannan A garin Bichi?
Eh.
To ba su suka da shi, ba su suka da shi.
Eh.
Wai wannan ne suke taro za su kada shi saboda rashin mafaɗi. Saboda rashin mafaɗi. To a ababa ta Allah ma albarka. To wai a Najeriya fa baya wata 3 wannan bawan Allah bai zo da irin wannan alkhairi ba. Wata 3 kwana 90 baya yi. Wannan bawan Allah.
Kuma har da gurin da ya bada kyauta domin a yi wannan ginin nasa na kansa.
Ai wasu har gori ake masa ya tare arziki a Bichi. Komai Bichi yake kaiwa. Bayan haka ya zo ya gama Kano da aiki. Ya shigo bayan Kano Central ma fa. Ya gama da Kano ta Arewa Central.
Wai na ma kuma ɗan majalisar Kano Kwankwasiya da ke cewa ya fito a ɗa buga.
An rabu da shi mana. Ai kwai da dutse ne za a yi kwalliya. Wa za a ga zai yi kuka a ciki? Ba ruwanmu. A buga kwai da dutse mu gani. Abba kai ne dutse, wawa shi ne kwai. Mun an haɗa za a ran gama mu aikin mu je da farantai ko.
Ka ce kana mamakin aikin nan, wai ka ce menene sirri? Na ce ban sani ba, tambayi Jamilu Masta.
To ko Tinubu ne dai a Bichi abin da zai yi kenan. Tinubu dai a ce a Bichi aka haife, to za a ce a je Bichi a yi min wannan abubuwan. Abin da zai yi kenan. Garin Bichi ba inda ba hanya. Wani gari ma sukan na ji wannan ran nan wani yana magana yana mu garin mu ba mai mota amma an kai mana kwalta.
Alhaji Garba, wannan ba almara bace da ka saba.
Haka ya ce in ba jaki ba sai ke kuna garin mu sai babura, wallahi ba mai mota amma kwalta bai kai mana.
Babu mota a garin aka yi musu kwalta, Alhaji Garba.
Ba mota, ba mai mota a garin amma kwalta a ƙofar gida. Yan halar irin albarka ya zo ya cika gari, ya cika gari da aikin daidai. Dawa fa sai dai kaga an shanya ta ko ina shanya ake akan kwalta, ya malale gari da kwalta. Abba kai ne birni.
To wancan ɗan takara tsautsayin ta kafa auren mai jin ya kai shi ko rashin mafaɗi?
A ai kunun kanwa ma da ya gafara haka ya ce.
Ban gane kunun kanwa da ya gafara ba.
Ai da kunun kanwa ya gafara ta ce kaji mara kunya ya ce kin ga rage miki hauka na yi saboda kowa ya tayi dan kanki ne ina nan sai a rage miki tamka. Kin ga ai wani kai na zai yi ko ta ce to na bayyance ka zauna bakin kirin din banza. To amma a nan mun tafi in za mu magana mu ba dan halin muke nuna yayi daidai ba.
Na baba, na baba, duniya almara.
Ai kaga mu ba sai an gayyace mu biki ba. In dai ka sa bikin ka ka buga aibi ka sa a social media ai bai maka murna.
In dai kun gani za ku faɗa, in dai ɗan APC ne.
In dai dan APC ne ba zama, amma dai muna kai mutane wanda ba ku da kirki ba ku iya ba ku tsaya ku koya.
Ana san da wanda kake kuma wallahi na ɗauka kun ka haƙura.
A wannan karatu kai dai ka ja ka rufe, ai kullum da gora ta ni ba zan bari a raina da ba, in dai ba kaddara ba, Kabiru.